Igiyar Allah, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayanku, kada ku rarrabu. Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Faruqul Islam radiyallahu anhu, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: alaikum bil jama'a, ina horonku ku riƙe jama'a, ku riƙe gaskiya, ku riƙe dandazon jama'a. Wa iyyakum wal furqa, ina jan kunnunku game da rarrabuwa, kowa ya ja nashi ya ce shi ga abin da ya fahimta addini. A'a, me jama'a gaba ɗaya suka fahimta, me sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fahimta, me waɗanda suka biyo bayan su da gaskiya suka fahimta, to shi aka yi maka umarni ka bi. Ya ce kuma wa iyyakum wal furqa, ina jan kunnunku game da rarrabuwa. Ya ce man arada, ya ce fa inna shaitana ma'al wahid, kullun shaiɗan yana gwame da wanda shi kaɗai ne. Idan ka ja gefe duk duniya arna ne, kai kaɗai musulmi, kamar yadda wa'incan suke yi, duk duniya wai kowa arne ne, shi kaɗai ne musulmi, to suna tare da shaiɗan. Shaiɗan ne abokin tafiyan shi, shaiɗan ne abokin yawon shi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa min al-ithnain ab'ad. Amma duk lokacin da kuka yi yawa tun daga biyu zuwa sama, to shedan ya fi nisa da ku, shedan ba zai zama yana tare da ku ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man arada buhbuhatal janna falyalzamil jama'a, wanda yake son ya shiga tsakar aljanna, ya shiga tsakiyar aljanna, ya shiga ainihin a cikin aljannan wurin da ya fi ni'ima, wurin da ya fi daraja, falyalzamil jama'a, to ya lizimci jama'a, kada ya ware, ya zama kullun tare da mutane yake. Wannan hadisi ingantacce ne. An ruwaito nasoshi da dama a shari'a wanda suke hana rarrabuwa, wanda suke hana kowa ya ja nashi ya ce shi ga abin da ya fahimta ko da shi kaɗai ne. Daga cikin wayannan nasoshi masu tsarki, Allah yana cewa wala takunu kalladhina tafarraqu, kar ku zama misalin ku misalin waɗanda suka rarrabu, واختلفوا suka yi saɓani, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, sun rarrabu ne, sun yi saɓani ne a lokacin da hujjoji suka zo musu, a lokacin da kowa ya leƙa ya sa ya fara gane karatu, ya fara gane ilimi, a maimakon su harhaɗu a lokacin kuma wai sai suka rarrabu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ula'ika lahum azabun azim. Kaga masu rarrabuwa irin wannan lokacin, Allah ya tanadar musu da azaba mai girma. A wata rana, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, a wani rana wanda a wannan ranan akwai wa'insu fuskoki da za su yi haske, a daidai lokacin da kuma akwai wasu fuskoki a wannan ranan za su yi baki.